Labarai da ɗumi-ɗuminsa, rundunar sojojin Najeriya sun kutsa cikin maɓoyar 'yan ta'adda, sun musu hukuncin da ya dace, kamar yadda jaridar Legit NG Hausa ta wallafa. Kafin kawo muku cikakken rahoton, jama'a, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da hakikanin abin da yake faruwa. Da ɗumi-ɗuminsa, rundunar sojojin Najeriya sun kutsa maɓoyar 'yan ta'adda a cikin dazuka, an kashe miyagun masu tarin yawa. Dakarun rundunar sojojin ta Najeriya sun ƙara azama a yunƙurin da suke yi na kakkaɓe 'yan ta'adda masu tayar da ƙayar baya a jihohin Sokoto da kuma Zamfara. Sojojin sun kutsa cikin dazukan ne inda suka yi artabu da 'yan ta'adda a sassa daban-daban a jihohin na yankin arewa maso yamma ta Najeriya. Jami'an tsaron sun samu nasara a sansanonin 'yan ta'addan masu yawa tare da hallaka wasu daga cikinsu a farmakin da suka kai. Dakarun na rundunar sojojin Operation Fansan Yamma sun kutsa ne cikin daji zuwa mafakar 'yan ta'adda a jihohin Zamfara da kuma Sokoto. Dakarun sojojin sun samu nasarar lalata sansanonin 'yan ta'addan da dama tare da ƙwato makamai a sassa daban-daban na jihohin guda biyu. Masani akan harkokin tsaro a yankin tafkin Chadi, wato yankin tafkin Chadi da kuma arewacin Najeriya, wato Zagazola Makama, ya bayyana hakan ne a shafinsa na X, wato Twitter. Duka-duka a nan labarin namu ya zo ƙarshe. Jama'a, don Allah ku yi mana comment, ku faɗi ra'ayinku, kuma ku danna mana alamar liking akan wannan bidiyon. Muna godiya.